Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa shugaban gwamnatin Austria ya ce zai murabus nan da kwanaki masu zuwa bayan ya kasa kafa gwamnatin haɗin gwiwa. Rasha ta zargi Ukraine da kisan wani ɗan jarida a kusa da birnin Donetsk. Yayin da kuma ake ta cece kuce kan batun ƙudirin sabuwar dokar haraji a Najeriya, wasu masu sharhi na ganin kamata ya yi shugabannin yankin arewacin ƙasar su inganta tattalin arzikin yankin domin fuskantar duk wani sauyi da za a bullo da shi a ƙasar nan gaba.
Dole ne mu duba yadda muke samun kuɗi a kasanmu, mu kara hanyoyin samun kuɗi, mu duba wurare kamar noma, kaga noma mu ne sarakunan noma a Najeriya, mu kara sa ƙarfi a noma.
To har yau dai a Najeriya, rahotanni na bayyana cewa al'amura sun fara komawa yadda suke a wasu yankunan jihar Jigawa bayan wani rikici da ya ɓarke tsakanin wasu al'ummomi biyu da ya sanadin mutuwar akalla mutane tara.
Samu labarin hatsaniya tsakanin Fulani da Hausawa. Ana zargin wasu ɓata gari na Fulani da sata da buɗe shago provision store da ake sayar da kayayyakin provision.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban gwamnatin Austria mai ra'ayin mazan jiya Karl Nehammer ya ce zai murabus nan da kwanaki masu zuwa bayan da tattaunawar kawance tsakanin jam'iyyarsa ta People's Party da kuma Social Democrats ta wargaje. Nehammer ya ce sun kasa cimma yarjejeniya kan wasu muhimman batutuwa. Ƙungiyoyin siyasa uku ne dai suka yi ƙoƙarin ganin sun cimma matsaya bayan da jam'iyyar Freedom Party mai kusanci da Rasha ta lashe zaɓe a watan Satumba.
The most likely options are either the Freedom Party.
Wakilin BBC ta ce zaɓin da ya rage shine ko a baiwa jam'iyyar Freedom Party wadda ta lashe zaɓe damar kafa gwamnati, ko kuma a sake wani sabon zaɓe idan hakan ya faskara. Rasha ta zargi sojojin Ukraine da kaiwa wani ɗan jaridar ƙasar da aka kashe hari da gangan a wani harin da jirgin yaƙi mara matuƙi ya kai kusa da birnin Donetsk a gabashin Ukraine. Wakilin BBC da ya ce gwamnatin Izvestia, wato jaridar gwamnati ta Izvestia, ta ce an afka wata motar farar hula ɗauke da ɗan jaridanta mai zaman kansa Alexander Martemyanov yayin da take tafiya akan wata babbar hanya a yankin da Rasha ta mamaye. An bayan da rahoton cewa wasu ma'aikatan yaɗa labarai biyar sun jikkata a harin. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha Maria Zakharova ta yi Allah wadai da lamarin, tana mai cewa kisan kai ne da aka aikata da gangan. Har yanzu dai Ukraine bata ce komai kan lamarin ba. A yau Lahadi hukumomin Amurka za su fara wani tsarin cajin masu motoci harajin cunkoso na musamman a birnin New York. Direbobin mota za su biya $9 daga tsakanin ƙarfe 5 na safe zuwa ƙarfe 9 na yamma. Shirin dai na da nufin tara biliyoyin daloli ne da za a yi amfani da su wurin inganta ɓangaren sufuri don taimakawa wajen rage gurɓatar yanayi da kuma magance manyan matsalolin zirga-zirga a birnin na New York. Zababben shugaban ƙasa Donald Trump dai ya bayyana cikakken rashin amincewarsa da wannan sabon tsarin. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan kwana-kwana a jihar Victoria ta ƙasar Australia na cikin shirin kota kwana sakamakon tsananin zafi da ake fama da shi a yankin. Masu hasashen yanayi dai sun ce zafin na iya kaiwa sama da digiri 45 a ma'aunin Celsius a wasu yankunan jihar. Hukumomi sun ce tsananin zafin na iya kawo cikas a yunkurin da ake na shawo kan gobara daban-daban da ke tashi, ciki har da wadda ta mamaye dajin Grampians inda ta afkawa gidaje da kuma gonaki da dama. An fara gudanar da bukukuwan karrama tsohon shugaban ƙasar Amurka Jimmy Carter a jihar Georgia. Carter dai ya rasu ne a makon jiya yana da shekaru 100 a duniya. A jiya Asabar ne wani ayarin motoci da ke ɗauke da akwatin gawarsa da aka lulluɓe da tutar Amurka ya taso daga yankin Plains zuwa babban birnin jihar, wato Atlanta. Gawar tasa za ta ci gaba da zaman a cibiyar Carter Center har na tsawon kwanaki 4 don baiwa jama'a damar yin ta'aziyya. Za a kai gawar birnin Washington ranar Talata, inda za ta ƙara kwana 2 kafin a yi jana'izarsa a babban cocin ƙasa a ranar 9 ga wannan watan na Janairu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban gwamnatin Austria Karl Nehammer ya ce zai murabus nan da kwanaki masu zuwa a matsayinsa na shugabar gwamnati da kuma shugaban jam'iyya bayan da tattaunawar kafa gwamnatin haɗin gwiwa ta ruguje.
Shugaban da ya ce jam'iyyarsa ta masu ra'ayin mazan jiya da tasu da Social Democrats sun kasa cimma matsaya kan wasu muhimman batutuwa. Jam'iyyar News, wanda ita ma take cikin tattaunawar, ta fice ranar Juma'ar da ta gabata. Ga rahoton Imam Saleh.
A watan Satumban bara ne jam'iyyar masu tsatstsauran ra'ayi ta Freedom Party wato FPO ta sami nasarar da ba a taɓa ganin irinta ba a babban zaɓen ƙasar ta Austria. Kodayake daga bisani sauran jam'iyyun da ke adawa da ita sun haɗu wuri guda tare da samar da gwamnatin masu ra'ayin mazan jiya ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnati tun a wancan lokaci, Karl Nehammer, na jam'iyyar People's Party da sauran jam'iyyu irin su NEOS ta masu ra'ayin kawo sauyi. To sai dai tun ba a je ko'ina ba watanni 3 daga bisani gwamnatin gamin gambizar na shirin taɓa ƙasa, sabili da rashin amincewa kan wasu muhimman manufofi da suka shafi ci gaban ƙasar. Lamarin da ya sa ɗaya daga cikin jam'iyyun ta NEOS ta sa ƙafa ta fice daga cikin ƙawancen. A yanzu dai Mr. Nehammer ya ce babbar abokiyar ƙawancensu wato jam'iyyar SPO ta zame musu ƙarfen ƙafa, don haka babu wani zaɓi da ya wuce rusa ƙawancen baki ɗayansa, kowa ya san inda dare ya yi masa.
Liebe Österreicherinnen und Österreicher, in den letzten Tagen haben sich die politischen Ereignisse mehr als überschlagen.
Ya ce, ya ku 'yan Austria, al'amuran siyasa sun yi zafi matuƙa a 'yan kwanakin nan. Ina takaicin sanar da ku cewa jam'iyyar NEOS ta fice daga cikinmu. Wannan bai sa mun yi ƙasa a gwiwa ba, domin har ma mun ci gaba da tattaunawa da SPO, sai dai bata sauya zani ba. A yanzu ina son shaida muku cewa wannan tattaunawa ta zo ƙarshe. Jam'iyyarmu ta People's Party ba za ta ci gaba da wannan tattaunawa ba. Ba za mu taɓa amincewa mu sanya hannu kan yarjejeniyar da za ta zama tarnaƙi ga harkokin kasuwanci ba. Idan ba ku manta ba, manyan alƙawura uku da muka muku tun lokacin yaƙin neman zaɓe su ne inganta kasuwanci da tsaro. Don haka sakamakon rashin cimma yarjejeniya, yanzu abin da zai faru shine zan yi murabus daga matsayin shugaban gwamnati kuma jagoran jam'iyyarmu nan da 'yan kwanaki domin ba da damar miƙa mulki lami lafiya. Wannan abu ne mai muhimmanci a gare ni, sabida tun fil azal ni mutum ne mai ƙoƙarin ganin komi na tafiya daidai a wannan ƙasa tamu da kuma jam'iyyarmu ta People's Party.
In unserem Land und in der Volkspartei gestanden bin.
A yanzu dai rushewar gwamnatin gamin gambizar zai ba wa jam'iyyar SPO ta masu tsatstsauran ra'ayi da ke ɗasawa da Rasha damar kafa gwamnati ta hanyar yin ƙawance da sauran jam'iyyu masu tsatstsauran ra'ayi, ko kuma kiran zaɓen wurwuri, wani abu da zai sake ba ta damar samun ƙarin kujeru kana ta kafa gwamnati, abin da ba zai yi wa ƙasashen Turai da dama da kuma Amurka daɗi ba.
Ta an gaida Imam Saleh. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda yayin da ake ta cece kuce kan batun kudirin sabuwar dokar haraji a ƙasar, wanda galibi ake ta bayyana fargaba har ma da kyama a gare shi. Wasu masu lura da al'amura na ganin ya kamata shugabanni da masu faɗa a ji da sauran jama'ar yankin arewacin ƙasar su hanzarta tashi tsaye wajen tunkarar ƙalubalen da wannan kudirin sabuwar dokar harajin ya haska, inda aka yi kira gare su da su kyautata al'amuran tattalin arzikin yankin ta yadda za su iya fuskantar duk wani sauyi da za a bullo da shi a ƙasar nan gaba. Dr. Maulud Isa Tafida wani ɗan arewacin Najeriya ne mazaunin birnin London na Burtaniya kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Yana cikin masu wannan tunani, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ya kamata da a kara bayyana ma mutanen Najeriya akan tsarin me za su yi, a wayatar da jama'a akan kudurin dokan haraji. Yanzu dai kaga tunda an dakatar da maganan a majalisa, kaga wannan haka ya kamata a yi. Yanzu tunda an dakatar, sai su kara komawa a bayyana ma mu mutanen Najeriya, a gaya mana mene zai fita daga cikin wannan sabon dokan.
To, Dakta, menene abin fargaba ga yankin arewacin Najeriya game da shi wannan kudirin sabuwar dokar haraji?
In ka duba arewa, abubuwa da ake samowa a kasa kaga ba yawa. Saboda haka abun zai dame mu a arewacin Najeriya. Kaga na biyu kuma za a duba yawan jama'a in an samu harajin. Ka gani wannan zai taimaka ma mu an arewa saboda muna da yawa. Amma kaso cikin ari da aka sa ma wannan ba yawa. Saboda haka ba zai amfani arewa yadda ya kamata ba. Sai na uku, akwai haraji da za a fara karɓowa digital economy, harkokin da ake yi a kan intanet. Amma shi ma in ka duba arewa.
Harkokin da ake yi a intanet ba yawa in ka duba harkokin da ake yi a intanet a yankin kudu. Na huɗu kuma zai zamanto ba kuɗi da yawa na yin infrastructure, ayyuka na gina hanyoyi, gyara wuta da sauransu. Don haka zai zamanto samun saka jari sai ya wahala.
To kenan ina abin yi ga yankin arewacin Najeriya?
To, Abdulsalam, kaga wannan babban tambaya. Dole ne ta farko mu yadda mu karɓa, mu san ko ba wannan gwamnatin Tinubu ba, wani gwamnati in ya zo yana iya zuwa da wannan magana. Dan maganan gaskiya, wa'annan sare-sare na haraji sun sufa, dole ne a duba su a gyara su. So mu yanzu akan mu mutane arewa, dole mu ma mu duba gaba. Mu ga me da me ya kamata mu yi tun yanzu zuwa gaba so that gabanmu ya fi bayanmu kuma ya fi yau mu. Na ɗaya, dole ne mu duba yadda muke samun kuɗi a kasanmu, mu kara hanyoyin samun kuɗi a kasanmu. Mu duba wurare kamar noma, kaga noma mu ne sarakunan noma a Najeriya. Mu kara sa ƙarfi a noma. Mu duba samun lantarki, samun wuta ta sola, ta iska, ta kuma ruwa. Banda shi, dole kuma mu duba mining a karma adane. Don wuraren nan su ne muke da ƙarfi a ƙasar Najeriya. Haka kuma dole mu duba gyara yankinmu, hanyoyinmu, yadda ake samun wutanmu, intanet ɗinmu, intanet ɗin ya je ko ina. Dole mu duba yadda za mu gyara wayannan. Bayan nan kuma sai mu kara ayyuka da gwamnati na tarayya yadda za mu kara matakin tsaro don ya zamanto yankinmu yana da zaman lafiya, yana da kwanciyar hankali, kuma zai sa masu jari su so su zo yankinmu su yi harkokinsu. Na san gwamnonin arewa da mutanen majalisarmu suna ƙoƙari, maganan gaskiya. Amma dole ne mu kara yi wa'annan abubuwa don ya zamanto jihohin arewa su ne mutane suke so su zo su yi kasuwanci, za su zo su kara samun kuɗin jari, mu samu kuɗin haraji.
Dr. Maulud Isa tafi da kenan, wani ɗan arewacin Najeriya mazaunin birnin London a Birtaniya. To daga batun tattalin arziki kuma sai mu je ga batun tsaro duk dai a Najeriya, inda aka samu nasarar shawo kan wani rikici da aka danganta da kabilanci wanda ya barke a tsakanin ƙauyukan Gululu da 'yan Kunama na jihar Jigawa. Al'amarin da a yi sanadin mutuwar aƙalla mutum tara da asarar gidaje da aka kokona a lokacin rikicin. Rikicin da ya samo asali ne sakamakon zargin da aka yi wasu matasan Fulani da balle wani shagon kayan masarufi inda aka yi awon gaba da wasu kayayyaki. Ga dai ƙarin bayani daga bakin DSP Lawan Shi'isu Adam, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Jigawa, a hirarsa da Abdullahi Bello Diginza.
Abin da ya faru a ranar Juma'a ne muka samu labarin hatsaniya a ƙauyen Gululu da ke cikin ƙaramar hukumar Miga da kuma ƙauyen 'Yan Kunama da ke ƙaramar hukumar Jahun tsakanin Fulani da Hausawa. Ana zargin wasu ɓata gari na Fulani matasa haka da sata da buɗe shago kamar na provision store da ake sayar da kayayyakin provision. Suka buɗe shagon cikin dare, aka ɗibi kayayyakin provision ɗin da kuma zoɓo. To da gari ya waye, su kuma Hausawan da ke garin sai suka bi sahu har sai da suka zo garin da ake cewa 'Yan Kunama a cikin ƙaramar hukumar Jahun, sai suka ga sahun ya tsaya daga nan. To su kuma mutanen wannan gari na 'Yan Kunama da suka ga Hausawa sun shigo, sai suka fara harbin su da kwari da baka. Hakan a nan take aka raunata mutane huɗu, su waɗannan wanda suka zo bin sahu ɗin. Su ganin an yi musu wannan raunin suka watse, wasu an harba da kibiya, wasu kuma duka, aka kwashe waɗanda suka ji rauni, su kuma sai su ma suka fantsama cikin gari, sai suka ga 'yan uwansu cewa ga halin da ake ciki. Hakan ya sa su ma sai suka ƙara haɗuwa, su wannan Hausawa, sai suka danna garin na Gululu da kuma na 'Yan Kunama, su ma suka ringa farma Fulani da ke wannan ƙauyuka guda biyu.
To wane irin ta'adi wannan rikici ya haddasa, wato asarar rayuka da dukiyoyi?
Eh, to kamar da yadda ake ta ɗaga abin da yawa dai, amma gaskiya bai kai ga yadda ake tunani ba, duk da dai an yi asarar rayuka, tunda a lokacin da abin ya faru turan 'yan sanda na Jahun da Miga tuni suka garzaya wajen domin a tabbatar an samu kwanciyar hankali, a inda kuma da suka je shine aka samu gawawwakin mutane.
Waɗanda suka rasu kuma aka kai su asibiti na nan Jahun, babban asibiti na garin Jahun, inda kuma nake tabbatar da cewa waɗannan mutane sun riga mu gidan gaskiya. Akwai guda biyar da aka fara samu, daga baya kuma aka samu guda ɗaya ya zama shida, daga baya aka samu guda biyu zuwa uku, shine dai jimilla ta kai mutum tara wanda ake tabbacin sun mutu. Sai kuma asara ta gidaje haka da aka ƙoƙƙona na su Fulanin da kuma Hausawan gabaki ɗaya.
To wane mataki kuka ɗauka na ganin irin wannan matsala ba ta sake faruwa ba a nan gaba?
Bacin 'yan sanda sun je, kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa da kansa ya haɗa da manyan 'yan sanda na nan Dutse aka tafi garin domin a tabbatar da cewa an samu kwanciyar hankali.
Shin akwai waɗanda kuka kama dangane da wannan rikici?
Daga cikin zaman da aka yi shine ake magana cewa za a yi bincike, idan aka yi bincike za a tabbatar da waɗanda suka yi wannan aiki an kama su sannan an hukunta su. Amma a halin yanzu ba a kai ga yin wannan kame ba. Abin da dama ake so a samu dai kwanciyar hankali, a ce zaman lafiya ya dawo garin. Yanzu dai abin da yake a cikin garuruwan komai ya dawo lafiya, ana zama cikin kwanciyar hankali ba tare da kuma wata jita-jita ba. Kuma jami'an tsaro suna ta kai kawo a wajen domin a tabbatar da cewa ba a ƙara samun tashin hankali a waɗannan garuruwa.
DSP Lawan Shisu Adam kenan, jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Jigawa. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko a cikin shirin dai kun ji cewa shugaban gwamnatin Austria ya ce zai murabus nan da kwanaki masu zuwa bayan ya kasa kafa gwamnatin haɗin gwiwa. To yanzu kuma bari mu nufi ƙasar Ghana, inda wasu masana kiwon lafiya ke amfani da wani salon warkar da wasu cututtuka ba tare da shan magunguna ba. Wannan salon dai da ake kira reflexology a turance wani salo ne da ake tattabawa da kuma zaburar da wasu jijiyoyi na musamman a jikin ɗan adam da ke taimaka masa samun waraka wasu cututtukan. Dr. Mustapha Bature Sallama likita ne a birnin Kumasi da ke amfani da wannan salon wajen yi wa majinyata magani, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Reflexology hanya ne wanda ake jinya cikin tafin hannu da ƙafafu. A jijiyoyin da suke da alaƙa jikin ɗan adam na ɓangarorin part of organs ɗin duk suna da ainihin jijiyar da suke da ɓangare a cikin tafin hannu da tafin ƙafa. Kuma an samo salon wannan abun ne daga America a 1913, amma an daɗe da fara gano kuma ne reflexology tun 1872, to tsohon abu ne. But da yake bai cikin stream na jinya wanda yake
salon jinya da aka fi sani manya-manya.
Ana kiran waɗannan non-scientific. Non-scientific kamar abin da ba a bincika a kimiyyance aka gano haƙƙin da suke yi ba. But amma likitoci na amfani da su wurin gane cewa an samu gagararren ciwo, sai a amfani da wannan hanya wurin shawo kan laluran ciwon.
Kamar ya ake wannan aikin na reflexology, wato maganin cuta ba tare da ba da magani ba?
To hanyar da ake amfani da wannan, ana ba ainihin cikin tafin hannun pressure ne.
Ana danna.
Danna hannun ake yi na jijiyoyin cikin hannun da jijiyoyin cikin ƙafa, wato su wasu jijiyoyi ne wanda ba san abin da ake yi ba, ba pressure da ke zuwa musu. In ka kaddara misali kamar pressure jijiyoyin cikin hannunka, in ba abinci ba mai kake ci da su? Sai masu buga volleyball ko basketball su ne pressure ke ɗan zuwa cikin hannun. So kuma suke ɗaukar nauyin wani abu a ciki, saboda ai akwai abin da ke bugun hannun wurin barin pressure ɗin a ji shi har jikin ya ɗauka.
suke ɗaukar wani
To waɗanda ba su yin waɗannan abubuwan su ne muke ba more of waɗannan pressure.
Kamar waɗanne irin cututtuka ne ake iya magancewa ta wannan salon?
Ana magance ainihin cututtuka da dama ta hanyar reflexology, kamar masu pressure, masu stroke, masu hawan jini, masu stroke da bugun jini wanda suka samu mutuwar ɓangaren jiki, da mata wanda mace da ta nesanta ainihin trimester ɗinta ko wurin haihuwa, wanda suka daɗe wurin haihuwa ba su haihu ba. Muna amfani da wannan wurin iya haihuwa da wuri don naƙuda ya taso, saboda hanyoyin jijiyoyin da ke iya sa naƙudan za a matsa muwa. Wanda suke fama da asma, su ma suna cikin mutanen da ake iya dealing da su saboda hanyoyin jijiyoyi da iska da ke gudu a cikin jiki. Duk wani abu da ya shafi na ɓangaren jiki na part of organs ɗin, kamar hanta, zuciya, Ƙoda, saifa, maɗaci, duk waɗannan abubuwan pressure na zuwa masu wurin gudanar da ayyukansu wurin iya warkar da jiki. Misali ka ɗauki wanda ya karye, orthopedic ɗorawa suke su saisaita ƙashin. Amma warkewan ƙashin ke warkar da kanshi da kanshi wurin regenerating. So kusan tohowa yasa wanda aka ya karye in ba ɗora shi da wuri ba za ka ga ƙashin ya tohu har ya fi tsawon ainihin wanda yake da shi.
sake
Dole sai an je an zaizaye wannan ƙashin sannan a ɗora a saisaita a ɗora shi.
To kamar idan aka yi ma mutum irin wannan aikin baya buƙatar sha magani ko wani iri?
Eh to, kan abin da ya shafi na complementary alternative medicine, ni ina amfani da abin da yake integrated medicine ne. Zai iya kasancewa mai shi yana fama da dogon lokaci na wurin fama da jinya, chronic disease ne. To baka iya ka yanke shi daga shan maganin. Sai dai ka rescheduling ɗin shan maganin. In ma zai ci wani abu a matsayin abinci wanda ke na magani, zai ci shi ba tare da ya sha wannan maganin ba. Kusan magunguna ana shan su ko za a sha su ma ko ana cin su kafin a ci abinci ko kafin a sha wani abu wanda cikin babu komai sai a sha wannan abu.
Dr. Mustapha Bature Sallama kenan, wani likita a birnin Kumasi na ƙasar Ghana. Da yanzu kuma sai filinmu na Hikayata, inda za mu kawo muku labarin tsayuwar wata na Zainab Suleiman daga jihar Kano, wanda Badriya Tijjani Kalarawi ta karanta.
Dama idan duniya ta ƙika, sai ka kasa barkono a ce babu yaji. Na gane hakan ne tun a lokacin da mijina Nura, wanda yake matuƙar so da ƙaunata, ya dawo kwata-kwata na daina burge shi. Ya zama tsakanina da shi sai hantara da aibatawa ko kuma toshe hanci. Gimbiyar matan ma da yake kirana da shi, wannan karan sunana yake faɗa mini cikin kaushin murya, yake kuma ƙara koro mini gargaɗinsa. Wai Maryam, so nawa zan faɗa miki? Idan ina cin abinci ba na so kina dinga matsowa kusa da ni, kina yi min wani soshe-soshe, kina damuna da wari. Ina zare ido kamar shegiya a rabon gado. Nake ta kallon Nura. Lokaci guda kuma na fara shinshina jikina. Ina ƙoƙarin jin warin da ya ce ina yi. Sai a lokacin na fahimci abin da ya ci itace ba zai bar gawayi ba. Saboda duk da irin turaren da na fesa wa jikina, hakan bai hana Nura jin warin da mutane ke cewa ina yi idan an matso kusa da ni ba. Gargaɗin nasa kuwa sai ya zama kamar ta mahaukacin da aka tuna masa cewa baya duka. Sai na ji kamar an tuna jikina wani masifaffen ƙaiƙayi ya ƙara dabaibaye ni. Ina so na sosa, ina tsoron shi, musamman da na ga yana min wani irin kallo na tsana. Amma da yake komai aka yi da sabara sai ta yi kere, ban san lokacin da na ci gaba da yin soshe-soshe na ba. Shi kuwa Nura kamar an watsa wuta fetur, haka ya balbale ni da faɗa. Ina so na ga laifinsa, ina tuna cewa komai ya samu shamuwa watan 7 ne ya jawo mata. Tabbas na san ni na yankawa kaina wannan kazar wahalar kuma da hannuna, wacce gashi yanzu na zo ina fige ta. Tun dai tasowa ta ni mace ce mai buri da ƙaunar a ce kullum ni ce a saman wasu kamar aluja. Ko kaɗan ba na ƙaunar a ce wani a cikin waɗanda muke ma'amala ya fi ni da wani abu. Ni baƙa ce sosai a launi, amma fa ko hasidin iza hasada wanda zai kalli sama ya ce ta karkace, sai ya yarda da cewa ni ɗin kyakkyawa ce. Daidai gwargwado gwanin iya sassaƙa ya sassaƙa molina da irin zubin da ake cewa 'yan yayi, irin waɗanda ake yin kwalliya da su a gaban mota. Motar matsalata ta tashi ne a tasha a lokacin da samari 'yan mazahabar farar mace komai ya ce suka fantsamo gari suka fara yaɗa manufarsu, sai ya zama tamkar an karya alƙadarin baƙaƙen mata ire-ire na. Duk kyawuna sai na koma tamkar na kaji tara waɗanda naman su ya isa yin layya, amma kuma ba su da fata. Ko da yake da farko ban ɗauki baƙina a matsayin matsala ba, tunda hakan bai sa na rasa masu sona ba. To amma kuma tun daga lokacin da na fahimci cewa motocin fararen mata sun fi namu baƙaƙe tara fasinja, sai na ji haka kurum ina jin kishi. Saboda yarinya ce zan ga cewa na fita kyau, na fita ilimi da wayewa, amma kawai saboda ita fara ce ta fi ni tara masansana. Kenan dai ba a fi ni yawan tsimma ba, amma an fi ni yawan kwarkwata. Da ake cewa duk wanda ya raina tsayuwar wata ya hau sama ya gyara.
Sai na ji tamkar ni ake yi wa wannan gatse da azancin, saboda irin tsayuwar gwaman jaki ko kuma tsayuwar makalalliyar kaya a makogwaro da bakar fata ta yi muni. Sai na ji tabbas sai na hau saman duniyata, na gyara watan ya haska ni, na koma fara tas. Na ji ba zan bari kaina ya kulle ba, tunda dai har Allah ya sa farin ma ana iya saya a kanti, to kuwa sai na yi fari na zama wacce tafi burge maza fiye da kowa a ƙawayena. Ina da saurayin da yake matuƙar ƙaunata, zai aure ni a yadda nake. To amma ko shi a lokacin sai na munana masa zato, gani nake ya Allah ya turo mini shi a talaka ne kawai dan ni baƙa ce. Gani nake yi da a ce ni fara ce, da hamshakin saurayi mai mota ne zai zo ya yi wuf da ni, kamar yadda duk fararen ƙawayena suke da samari masu ƙumbar susa. Sanin ba a bori da sanyin jiki yasa da gaggawa na fara sauyawa kaina launi, saboda gaggawar ma harshen tabar kwaɗo ta baki da hanci na dinga yi. Ma'ana dai ba mayuka kaɗai ba, har allurai na dinga babbakawa kaina. Ai kuwa babu daɗewa na fara murna karena ya kama zaki. Sosai na koma farar fata irin yadda nake so. Duniya kuwa sai ta bani haɗin kai ta aure ni, tunda dama tun farko ni kyakkyawa ce, sai farin ya ƙara fito da ni a wurin irin waɗancan mazan. Ƙofar gidanmu sai ya zama kamar wajen ɗawafin maza. Don haka na zaɓi Nura na darje cikin tarin hanshaƙan manema aure na muka yi aure. Ƙiyamata ta fara tsayawa ne a rana tsaka da na tashi da wani irin ƙaiƙayi gaba ɗaya jikina. Abin kamar da wasa ya fara, amma sai da ta kai Nura ya dangana da ni asibiti muka ga likitan fata. Bayan gwaje-gwaje da tambayoyi, likita ya tabbatar mana da cewa man da nake shafawa na kwailin shine ya fara bani matsala, don haka ya ce dole ne na haƙura da shafa wannan man idan har ina so in zauna lafiya. A haka muka dawo gida da Nura, yanayinsa babu yabo babu fallasa. Na ji daɗi sosai da kalaman likita ba sa ya muzanta ni ba. Matsalata ta biyu ta biyo bayan daina shafa man da na yi ne. Lokaci guda sai na ga wasu ƙuraje suna feso mini, kamar ma na fara sauya kala. Wato ungulu tana neman koma gidanta na tsamiya. Aiko abin da ba zan taɓa bari ya faru ba ne ba, gudun kada a raina ni, don haka kawai sai na ci gaba da shafe-shafe na a ɓoye. Ko kaɗan ban tuno cewa idan na juri zuwa rafi wata rana tuluna zai fashe ba, sai da ya fashe ɗin. Lokaci guda ƙaiƙayi ya dawo mini sabo. Da zarar na sosa sai fatata ta dinga kwayewa. Daga kukan kwayewar fata sai aka ce wai na fara wari idan aka raɓe ni. Babu shiri na koma wurin likita ni kaɗai babu Nura. Sai dai bayanan da ya yi mini su suka tabbatar mini da cewa tuni na bari ruwa ya ci ni a wankin kalwa. A nan na gane cewa shiga ruwa ba wanka ba ne. Magana fa nake yi miki, amma kika ci gaba da yi min soshe-soshe. Kausasan kalaman Nura ne suka sake dawo da ni taitayina. Ina ji ya sake jan wani kakkausan tsaki. Ga doki iya doki, amma ko fato na sakaina. Daga haka kawai sai ya furzar da abincin bakinsa da yanayi na kyamata yayi waje. Tun daga wannan lokacin sai Nura ya ƙaurace mini saboda kullum abin na ƙara ƙazanta yake yi. A ƙarshe ma ya ce na ishe shi da wari, ya sawwaƙe mini, na zama babu tsuntsu babu tarko. Dama an ce babu wahalalle sai mai kwaɗayi, kuma duk wanda ya daka rawar wani to tabbas zai rasa turmin daka tashi. Kamar da yadda ta faru da ni, ni ma na ari kitson wance na ɗora a kaina, ba kuma tare da la'akari da cewa ba ni da irin gashinta ba, wanda hakan ya zame mini tamkar sakin reshe na kama ganye, kuma ganyen ya tsinko na faɗo a dandamalin nadama da kuma da na sanin muguwar rawar da na taka, wadda na tabbatar zama ya fita.
Labarin tsayuwar wata kenan na Zainab Suleiman daga jihar Kano wanda Badriya Tijjani Kalarawi ta karanta. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma nan da minti 30 idan Allah ya kai mu za mu dawo a cikin shirinmu na hantsi. A gaida Imam Saleh da ya shirya mana shirin, sai kuma Rabi'u Nuhu Musa da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.